Ƙudurin ɗan majalisa mai wakiltar Ɓatagarawa na gyarawa tare da ɗaga darajar magudanan ruwa na rukunin gidaje masu sauƙin kuɗi da ke cikin garin Ɓatagarawa ya samu karɓuwa. Yanzu haka gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Gwamna Aminu Bello Masari ta ci gaba da aikin gyaran magudanan ruwan na rukunin gidaje na garin Ɓatagarawa, wato Ɓatagarawa Locust, da ke cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Shin menene ma aikin ɗan majalisa? Aikin ɗan majalisa bai wuce ɗaya zuwa biyu ba. Aikin ɗan majalisa na farko, gabatar da ƙudurin dokoki gaban zauren majalisar waɗanda za su amfanar da al'umma. Aikin ɗan majalisa na biyu, gabatar da ƙuduri na ƙorafin al'umma zuwa ga majalisar zartarwa na aiwatar da ayyukan raya ƙasa da za su amfanar da al'umma. Idan za ku iya tunawa, a cikin watan Yuli na shekarar nan da muke ciki ta 2022, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, Honorable Tukur Ilyasu Shagumba, ya gabatar da ƙuduri gaban zauren majalisar dokoki, ya tunatar da ɓangaren majalisar zartarwa ta jihar Katsina akan gyaran magudanan ruwa na wannan unguwa. Tun da farko ɗan majalisa ya gabatar da ƙudurin lura da yankin unguwar na fuskantar zaizayar ƙasa da kuma ambaliyar ruwa. Wannan ƙuduri na ƙorafin al'ummar rukunin gidaje na Ɓatagarawa ba sau ɗaya ɗan majalisar ya gabatar da shi ba, bai kuma samu sukuni ba sai da ya tabbatar da ƙudurin ya samu karɓuwa. Ku biyo mu domin ci gaba da kawo muku ayyukan raya ƙasa da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ya gabatar da ƙudurinsu gaban zauren majalisa kuma aka aiwatar da su. Ƙarshen rahoton kenan. Awal Ahmad Shago daga Mobile Media Crew.